Malam, ina wuni?
Subhanallah, Malam Ahmad, ni kitse. Idan za ka gaishe da ni, kar ka sake duka. Ka ji abin da na faɗa ma? Ka gaishe da ni daga tsaye.
Da shiga wata malam, ko zan iya sanin dalili?
Eh, hadisi ne tabbatacce, yana nan a cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi mai namba 2140. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Mu'az ya dawo daga Sham, a can da ya je ya ga ana gaishe da manyan mutane, ana durƙusawa, ana risina masu. To da ya zo sai ya so ya kwatanta hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane shi, ya ce daina. Sai ce, ya Rasulullah, na ga ana yi wa manyan mutane masu kima, na gaba wanda ya cancanta a yi wa sai kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'az, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, yace la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da zan kasance zan yi wa wani umarni ya yi wa wani sujuda. Kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan durƙuso da Mu'az yayi da sunan me? Sujuda. Ina fata kana fahimta, Malam Ahmad. Sai ya kira wannan durƙuso da ya da sunan sujuda, yace to da na umarci mata ta riƙa yi wa mijinta haka. To ashe kenan bai halasta. Don haka sadda zaka gaishe da mutum, kai mashi sallama irin ta addinin Musulunci. Ba laifi ka ƙara cewa ina kwana, amma ba za ka durƙusa ba. Ka fahimce ni? Haka zalika babban malami Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, a cikin littafin sa Igathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, a mujalladi na 2, shafi na 637, ya kawo tafsiri na faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa wadkhulul baba sujjada. Allah ya ce da Banu Isra'ila, ku shiga wannan ƙofa kuna masu sujuda. Ibn al-Qayyim ya ce ai abin da ake nufi shine su shiga suna masu risunar da kansu. Yace kaga kenan Allah ya kira risunar da kai da sunan sujuda. To ashe haka zalika in zaka gaishe da wani, ba za ka risunar da kai ba. In kai haka, kai mai sujuda kuma ka yi shirka. Ina fata ka fahimta, Malam Ahmad. Da haka gaisuwa ta Musulunci shine mu yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa
Haka za mu riƙa yi. Ka fahimta? To Allah ya albarka. Sai an jima.